Shekaru da dama da suka shuɗe, gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin hukumar samar da lantarki a karkara ta saki maƙudan kuɗaɗe domin samar da ayyuka na lantarki a Askandu da kuma wani yanki a Haɗeja inda ofishin gidan talabijin na ƙasa NTA yake. To sai dai an yi watsi da waɗannan muhimman ayyuka. Barkamu da warhaka, barka da zuwa cikin wannan sabon shiri na binciken ƙwaƙwaf na Wikki Times. Shiri ne da ke kawo muku fassarar binciken ƙwaƙwaf a harshen Hausa da jaridar Wikki Times ta yi, wanda ni Karibu Abdulhamid ke fassarawa da kuma gabatarwa. Za ku iya bibiyar Wikki Times a dukkanin shafukan sada zumunta. Wakilin jaridar Wikki Times Idris Kamal ya bankaɗo yadda matasa maza da mata suka faɗa cikin rashin samun ɗan taro da sisi, duba da yadda aka gaza samar da lantarki a yankinsu. A shekarar 2019, gwamnatin jihar Jigawa a ƙarƙashin hukumar samar da lantarki a karkara ta saki sama da naira miliyan 20,200,000 ga kamfanin Na Bakwai Enterprises Limited domin samar da hasken lantarki a wani yanki da ke ƙaramar hukumar Kaugama mai suna Askandu. Ba da bayan haka, a wata kwangila ta daban, gwamnatin ta Jigawa ta ba da kuɗi ga kamfanin Extracts 99 Integrated Service Nigeria Limited da yawansu ya kai sama da miliyan 19,400 domin samar da lantarki a ofishin gidan talabijin na ƙasa NTA. Bayanai daga hukumar ayyuka ta jihar Jigawa na cewar aikin na Askandu ya haɗa da samar da transfoma da kuma jona yankin da turakun lantarki na ƙasa. A ɓangaren samar da wutar lantarki a NTA Haɗeja kuwa, bayanai sun ce za a sanya transfoma a yankin da kuma sanya manyan wayoyi da za su jona ofishin da lantarki. To amma bayanai da WikkiTimes ta samu sun nuna cewar an yi watsi da aikin Askandu bayan an yi wani kaso daga ciki. An sanya transfoma, an sanya kuma wayoyi a yankin, amma ba a sada su da turakun da za su ba su wutar lantarki ba, kamar yadda aka umarta a cikin kwangilar da aka bayar. A ɗaya ɓangaren kuwa, aikin da ake na samar da wuta a ofishin NTA da ke Haɗeja shi ma an yi watsi da shi. Shin wane irin cikas watsi da aikin wutar lantarki ya kawo waɗannan yankuna? Ƙwarin gwiwar da matasa maza da mata ke da shi na samun sana'o'i da ke da alaƙa da lantarki domin su dogara da kansu ya gamu da cikas bisa yadda aka yi watsi da waɗannan ayyuka. Matasa da suka fito daga Askandu sun zama cima zaune duk da samun horo a fannin aikin walda da ayyukan ƙarafa da ma ɗinki, saboda ayyukan suna buƙatar hasken wutar lantarki. Al'ummar yankin sun larika cokan kan maƙwabta a duk sanda suke buƙatar wani abu da ke da alaƙa da lantarki, duk kuwa da suna da waɗanda za su iya yi musu wannan aikin, amma rashin wuta ya hana. A lokacin rani, al'ummar yankin na tafiya kilomita 8 zuwa wani yanki na 'Yan Leman ko kuma tafiyar kilomita 31 zuwa Haɗeja domin samun ruwan sanyi, musamman a lokacin azumi. Wata 'yar asalin yankin Askandu, Nafisat Abdullahi, ta ce tana da burin sanya firji domin yin sana'ar sayar da ruwan sanyi, amma saboda rashin wutar lantarki da gwamnati ta cire maƙudan kuɗaɗe don a samar musu, hakan bai samu ba. Muhammad Lawal Usman wani ɗan asalin yankin ne na Askandu da ke rayuwa a Legas, ya ce da za a haɗa wutar lantarki a yankinsu, to tabbas zai baro can da rayuwa domin ya dawo garinsu. To shin ya rashin lantarki a wannan yanki ke baiwa ɓarayi damar cin karensu ba babbaka? Tsananin duhu da yake mamaye yankin Askandu da yankunan da ke da maƙwabtaka da shi ya baiwa ɓarayi damar cin karensu ba babbaka da daddare. Babu jimawa wasu ɓarayi suka kutsa wani gida har sau biyu, inda suka sace awaki da baburin hawa. Al'ummar da ke rayuwa a yankin sun ce rashin wutar lantarki ita ce ke zama kanwa uwar gamin haɓaka yawan sace-sace a yankin da ma wasu ƙananan laifuka. Muhammad Lawal Usman, wani ɗan shekara 29, ya ce ɓarayi sun sha kutsawa gidaje da dama a yankin, kuma hakan na ƙara sanya damuwa kan tsaro da lafiyar al'ummar wurin. Nafisat Abdullahi Askandu ta ce Mata da yawa da 'yan mata ba sa iya fita da daddare saboda yadda suke tsoron gamuwa da cin zarafi. Ta ce ɓata gari na amfani da duhun dare da rashin hasken lantarki wurin aikata abin da suka ga dama. Sarakunan gargajiya a yankin na Askandu sun yi iya bakin ƙoƙarinsu domin tuntuɓar ɗan kwangilar da aka baiwa aikin samar musu da lantarki domin ya dawo bakin aiki. WikkiTimes ta gano cewar jagororin al'ummar yankin Askandu sun ziyarci ɗan majalisar da ke wakiltar su, Sani Sale Zabir, har sau huɗu. Sun kuma ziyarci ɗan kwangilar Na Bakwai Limited, sai dai babu wasu bayanai da ke nuna samun ƙwarin gwiwa kan dawowa a ƙarasa aikin. Adamu Muhammad da ke a matsayin dagacin Askandu ya ce a duk lokacin da suka tuntuɓi wakilan nasu ko ɗan kwangilar, to suna cewa a ba su sati 2 ko 1 domin kammala aikin. Shin kowane yanayi rashin lantarki ya jefa ofishin NTA da ke Haɗeja? Sama da shekaru 3 NTA Haɗeja tana rufe saboda rashin lantarki. Bayan kuwa gwamnatin jihar ta saki kuɗi ga kamfanin Extras 99 Integrated Service Nigeria Limited domin aikin samar da lantarki. Shekaru 4 bayan ba da aikin ba a kammala shi ba, abin da ya sa datti da ƙura suka mamaye ofisoshi da ke wannan wuri. Da wakilin WikkiTimes ya ziyarci NTA Haɗeja a ranar 12 ga watan Nuwambar 2022, ya iske jami'an tsaron wucin gadi a wurin. Su ne ke kula da wurin da safe da kuma yamma. WikkiTimes ta gano cewa NTA Haɗeja da aka kafa a shekarar 2010 tana amfani da duro 2 na man diesel duk wata, kuma a kullum ana shan lita 20. Tashar ta gaza ci gaba da aiki duk kuwa da yadda ƙaramar hukumar Haɗeja take ba da wani tallafi na naira 50,000 a sha'anin lantarki. Shekaru 2 da suka wuce, Bankin Duniya ya ba da tallafin na'urar transformer ga tashar ta NTA Haɗeja, amma sakamakon gaza haɗa lantarki ta zama tamkar mara amfani. Baba Ahmad Sabo da ke a matsayin jami'in tsaro a wurin ya shaida WikkiTimes cewa babu wutar lantarki a tashar, kuma ɓarayi sun kutsa ciki har sau 2 suka sace AC da injin ruwa. Ya ce suna shan wuya a aikinsu kuma da kuɗinsu suke sayan batir don aiki da daddare na tsare wurin. Muhammad Mahmud Ibrahim shi ne ke kula da tashar ta NTA Haɗeja. Ya ce shekaru 3 da suka gabata wasu jami'ai daga ƙaramar hukumar sun ziyarci tashar domin ganin halin da take ciki kan aikin na samar da lantarki. Ya kuma ce sun nuna musu takardu da ke nuna yadda aka cire maƙudan kuɗaɗe domin samar da lantarki a wurin. Shin ko me kamfanoni da aka baiwa waɗannan ayyuka suke cewa? A nasa ɓangaren, Alhaji Sabi'u Na Bakwai da ke zama jagoran kamfanin Na Bakwai Enterprises Limited ya ce sun kammala aikin samar da lantarki a yankin Askandu kan naira miliyan 20. Saɓanin abin da kamfanin Na Bakwai suka faɗa, aikin kwangilar ya haɗa da sada al'ummar Askandu da lantarki ta wani wuri da ke 'Yan Leman. Amma ba a yi haka ba, duk da dai kamfanin ya sanya falfal ba tare da kammala aikin ba. Duk ƙoƙarin WikkiTimes na jin ta bakin kamfanin Extracts 99 Integrated Service Limited kan aikin wutar lantarki na tashar NTA a Haɗeja, lamarin ya ci tura. Alamu sun nuna kawo lokacin wannan bincike kamfanin ba shi da layi da za a same shi a waya ko adireshin imel ko ma kafafen sada zumunta. WikkiTimes ta aike da takardar neman bahasi kan wannan aiki ga hukumar kula da samar da lantarki a yankunan karkara a ranar 14 ga watan Nuwambar 2022 don jin inda aka kwana kan ayyukan samar da lantarki a Askandu da kuma NTA Haɗeja. A martanin hukumar mai kwanan watan 21 ga watan Nuwambar 2022 ta ce ba a kammala aikin Askandu ba, kamar yadda takardar mai ɗauke da sa hannun daraktan kuɗi da mulki Sa'adu Baba Zandam ta bayyana. Sai dai hukumar ta ce an kammala aikin NTA Haɗeja kuma an miƙa shi ga kamfanin lantarki na KEDCO. Ƙarshen shirin binciken ƙwaƙwafi kenan wanda ni Karibu Abdulhamid na fassara. Abakar SD ya tace hoto. Sai mun gamu a wani shiri na gaba.